Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To a yau insha Allah muna gabatar muku da sabuwar tashar mu, wato Tutar Arewa TV. Muna roƙon da ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ita wannan tasha ta Tutar Arewa ta ƙunshi magungunan gargajiya ne da kuma labarai haka. So sai ku kasance tare da mu domin samun ingantattun magunan da za ku haɗa a cikin gidajenku ba tare da kun sha wahala ba, domin samun waraka ga cututtukan da suke addaba al'umma. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Silar Kafar Sadarwa. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 19, sai yau insha Allah za mu tashi babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dakta ya iso ga Abubakar. Bayan sun gaisa ne ba shi labarin duk abubuwan da ya faru a kansa daga farko har ƙarshe. Amma fa cikin raɗa suke hirar, duk dan kar Diza ta je. Bayan ya gama ba shi labarin ne ya ce, "A gaskiya Abubakar, ka tafka kuskure babba, me yasa baka shawarce ni ba game da sharaɗin boka? Da ka shawarce ni zan nema mana wata mafita. Wallahi abokina, sharrin zuciya ce da shaitan. Haka na san zaka ce, sai da na ja kunnen ka sosai saboda na san halinka, kar ka kuskura ka yi. Amma sai da kai ga abin da ya jawo maka. Kuma wallahi haƙƙin baiwar Allah nan ne ya sa ka tsinci kanka a yadda kake a yanzu. Kuma idan baka daina cutar da ita ba, baka ga komai ba, kaga dakta ya isa haka. Ka daina jifa na da baƙaƙen maganganu, ni da kai dukkan murja ce. Ka bar wasu su faɗa ba kai ba, kai ma mai laifi ne, ina tunanin ma irin laifukan da kake aikatawa ya fi nawa muni. Kanka za ka fara yi wa wa'azi, idan ka ga ka shiryu ka zama nagartacce, to sai ka yi abin da kake so. Wannan shine laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Tabbas ni mai laifi ne, amma hakan ba zai hana ni in faɗi maka gaskiya a duk inda ta zo ba. Ko da ni bana amfani da gaskiyar. Ko ka so ko kada ka so, na faɗa ka cutar da 'yar mutane ne. Na ga abin da na gani dangane da ita, kai kawai gani rarrafan da take yi kawai kake. Wallahi da Diza mai shaye-shayen maganin mata ce ita, kuma tana tushe-tushe a gabanta kamar yadda matan zamanin namu da suka ɗauka, da tuni gabanta ya yi collapse. Ya tashi a aiki, sa'an da ɗaya ba ta yi, kuma tana kula da gabanta ta hanyoyin da suka dace. Lafiyayye ne wajen, sai isa ya zo da sauƙi, kuma nake da tabbacin warkewa a gare ta. Na jira yadda ni mai laifi ne, amma ka dinga tauna magana kafin ka furta. Kuma dan Allah ka je ka ɗebo ta ka je ka dubo ta. Ta fa daɗe kuma ka san fuskar ta a rufe, ta gaji. Idan ka dawo ma ƙarasa maganar, don na fahimci wannan bakin a cike yake da magana. Ƙwarai kuwa ya mike, to sai na dawo, ya nufi gurin Diza. Diza kwance take, amma ta gaji da kwanciyar, tana faɗa a ranta. Kai ni in har ba za ka zo ba zan kwance ɗaurin da nake fuskata. Minti nawa ina jiran ka. Kuna kulla tsiyaku, idan har na gaji zan yi wa kaina abin da ya fi min sauƙi. Tana maganar zucin ne ta ji sautin taku alamar ana shigowa. Daga nan ne kuma ta ji an yaye mata zani an dudduba, dama dakta a rubutun da ya mata ajiya ya ijiye ya shaida mata a yau zai mata injection, saboda ta san da kwanan zancen. Tana jin shigansa ta tabbatar da allurar aka yi. Bayan ya gama ya mulmula wajen, ya ja mata zaninta, ya rubuce-rubuce kamar yadda ya saba ya bace. Takun tafiyarsa da rashin motsinsa ne ya tabbatar wa da Diza fitarsa. Ta yaye kyallen da ke fuskarta, sannan idanta ya hango fefa da kirim. Kirim ɗin ta ɗauka tana juya shi, sai ta tsaya tana karantawa. A nan ta fahimci za ta dinga shafa shi ne a gabanta bayan kowane hawa 3, yayin da ta yi tsarki da ruwan ɗumi sai ta shafa. Bayan ta gama karantawa ne ta ɗauki fefan da ke kusa da ita ta fara karantawa kamar haka. Jikinki na samun sauƙi, kuma wannan allurar da na yi miki zai baki damar iya fara taku ko da kina jin zafi. Daurewa zaki ki yi haƙuri, lamarin ki zai kasance kamar sabon ɗan kaciya. Wannan kirim ɗin a duk lokacin da kika yi tsarki da wani wata ba mai zafi sosai ba sai ki shafa a gabanki.
Sau 5 a rana, da yardar Allah a gobe tafiyar ki za ta daidaita, za ki koma yin tafiyar ki kamar yadda yake a baya. Kuma ki dinga shan magungunan da na baki kamar yadda na tsara miki. Kina gama sha to shine za a yi step na gaba, aiki a wajen insha Allah. Wajen zai koma normal kamar yadda yake a baya. Tana gama karantawa ta ce, ni Diza ni za a yi wa aiki a gabana, ba a dalilin haihuwa kuma ba a dalilin mijina na sunna ba. Ta dalilin wani ƙato da bai san darajar mace ba ya afka min irin afkawar da ko dabbobi ba sa yi wa 'yan uwansu. Bare kuma 'yan adam. A gaskiya Abubakar, ka cuce ni, ka yi min tabo da ba zai taɓa warkewa ba. Allah ka yafe min laifukana, ka saka min bisa zaluncin da ake min.
Dr. Hisham bayan ya isa wajen Abubakar ne ya zauna ya ce, abokina, ya naka jikin? Ya ce, za mu dai ce da sauƙi. Dakta ya dube shi ya ce, amma ka san aikin ka ba na gida ba ne ko sai an dangana ga asibiti? E, tabbas na san da haka. Tamtan da ka sani ya kamata a yau na kai ka asibiti, duk da na maka wasu allurai da magunguna. Abin da na maka tamkar first aid ne, idan ba a tuntuɓi likitan ƙashi da wuri ba ya maka aiki za ka iya fuskantar matsala, kamar yadda a baya suke hira kamar raɗa. To yanzu ma hakan suke yi. Ya ci gaba da cewa, yanzu a tunaninka wannan asibiti ya kamata mu je? To kana tunanin ka kai na asibiti a bar Ziza ita kadai a gidan? Ba haka nake nufi ba. To me kake nufi? Ina nufin dukkaninku a kai ku asibiti ɗaya, daga ita da kanta ma dama na faɗa maka za a yi mata aiki a gabanta, sai a kai ku hospital ɗaya. Wannan hospital? Akwai asibiti da ya wuce teaching hospital ne? To amma ba na garin nan ba, kuma ba na arewa ba. Me yasa zaka ce haka? Ba su iya aiki ba ne? Ba batun iya aiki ba ne ba. Idan baka sani baka sani, Diza an baza hotunanta ana cigiyarta. Ina ga baka bibiyar news. Ni idan cikar burina ne da kwanciyar hankalina, na fi so a duba lafiyar mu ni da Diza ba a ƙasar nan ba. Idan kuma har fitan zai gagara, to zan yi nisa da arewa, ba zan taɓa yi mana magani a arewa ba. Kudu za mu, kuɗin ma ba nan kusa ba. Ashe abokina kana da tsoro? Ba tsoro ba ne, just ba na so ta kubce min ne. Ai ko Diza idan ta ga damar kubce maka a yanayin da kake da tuni ta gudu. Ta ina za ta gudu a gidan nan? Ina ta san hanya? Ba ta san hanya ba, amma idan wuya ta yi wuya za ta gano hanyar. Idan ka ji mutum bai iya kuka ba, to uwarsa ce bata mutu ba. Sai dai idan ba kai za a haɗa baki a fitar da ita a gidan nan. Amma idan ba haka ba, Diza tun da ta shigo gidan nan iya area nan ne take rayuwa. Ko farfajiyar gidan nan bata taɓa fita ba. Dakta, ka dinga tauna maganar ka, ko kana son mu bata ne? Haba, ni da kai ka san akwai amana, yaushe zan tseratar da Diza a gidan nan? Ba zan taɓa yi maka batulci ba. To yanzu menene mafita dangane da lafiyar mu? Mu bar Najeriya ne ko a yi a Najeriya ne? Yanzu na san idan har za a bar ƙasar nan, to ka san sai na yanka wa Diza international passport. Na san da haka, to kuma ka san wani ba zai mata ba sai ita da kanta. Zuwan ta wajen ma ai risk ne. Tabbas haka ne. Na haƙura, kudu za mu je, kuma a yau kai za ka kai mu airport mu hau jirgi. Emo State za mu je a dubo lafiyar mu, ni kuma abokina ina ba zai yiwu ba. Ka fi san doka ta, ba zan yi ido biyu da yarinyar nan ba. Saboda tsaro irin aikinmu, muna cin karo da waɗanda ba mu yi tsammani ba. Kana so wata rana mu yi karo da ita? Ta ce ai wannan shine wane kaza da ya dinga yi min kaza. To bana buƙatar ganin irin wannan ranar. Komai na iya yin su ne a lissafi da tunani, kuma ina hango gaba. Canza shawararka don ba mai yiwuwa ba ne. Dr. Hisham kenan, komai naka kana yi a lissafi ko? To akwai ranar da lissafin ka zai rikice maka kuma zaka gagara solving, sannan tunaninka da kake tunanin kana yi a ranar zaka fahimci gurguwar tunani kake marar amfani. Cewar marubutan. To idan ba kai ba, abokina wa zai mun? Shin kana tunanin zan iya driving ne? Na san ba za ka iya ba. Yanzu dai na san ka fahimci mutum yana da rana ko? Nayi na yi da kai ka nemi ɗan aiki yaro matashi wanda za ku iya rayuwa tare. Ka ƙi, sai kai kaɗai. Yau da akwai wani a irin halin da kuke ciki kai da ita da ba ku wahala ba. Zai taimaka muku. Duk da ban zauna da Diza ba, amma na fahimci haziƙa ce. Tabbas haziƙa ce, wani abubuwan da take ma hikimar tana bani mamaki. Kuma batun in kawo wani mu yi tarayya da shi, ina, ba zai yiwu ba. Mutumin da bai yadda da kansa ba, kana tunanin zai yadda da wani ne? A rashin yadda ne yasa kake kawo kowa ya raɓe ka? Ƙwarai kuwa, mutum ba shi da tabbas kenan, ni ma baka yadda da ni ba. A yanzu na yadda da kai, amma ban san zuwa gaba ba. Kenan akwai kokonto a kaina gare ka. Ta ya ba zan yi kokonto a kanka ba? Kai fa ɗan adam ne mai canzawa a koyaushe. Ni nan da kake gani ina kokonto a kaina, to ta ya ba zan yi kokonton wani ba? Saboda haka ba abin mamaki ba ne dan na ce maka ina shakku a kanka.
To Allah ya kyauta, amma ni a gani na in har ka samu mai kwaɗayi kana masa yayyafi da bugun Abuja, ba kai ba samun matsala. Gwamna da ka ce tunanin ka banda ni. Domin ni a tunanina idan na kawo saurayi to ba zan taɓa samun natsuwa ba. Dan ko bai ci amana ta ta hanyar faɗawa duniya aika-aikan da nake yi ba, to zai ci amana wajen yin tarayya da matan da nake tare da su a bayan ido na. Ko baka taɓa cin karo da irin wannan labarin a fim ko a Nobel ba? Ni idan mutum ya ci min amana akan abin da nake so, musamman irin su Diza, sai ya yi masa azabar da ko Fir'auna bai taɓa yi wa al'ummarsa ba. Dan ni da ka kusanci abin da na fi so gwamma ka ci amana ta a dukiyata ya fi yi min sauƙi.
Dr. Hisham a zuciyarsa ya ce, ashe da cin amana musamman na tarayya da mace da ba ta halatta a gare ka ba akwai ciwo. Kai kake cin na wasu, duk da ni da kai muna tarayya a yin fasikanci, amma ni ina tuna wasu abubuwa da kai baka tunawa. Abubakar ya ce, abokina ka zurfafa a tunani, tunanin me kake yi? Ba komai, in ji Abubakar. To na nema mana wata mafita, ina sauraron ka. Ka dai san Diza ta taba jin muryarka. Ba ta taba jin muryarka ba. Sannan ba ta san siffarka ba. Me zai hana idan na sanar mata da tafiyar in shaida mata wani cousin nawa ne zai raka mu? Sai ka zo a matsayin cousin ba dakto da aka saba duba ta ba. Kaga ba za ta taba gane kai ne daktan da kake duba ta ba. Kai ni ji nake yi a raina fa yarinyar nan she can recognize my face how in my own observation. Yadda nake yawan zuwa tana rufe idanuwanta, baka tunanin idan ta buɗe za ta yi yunkurin satan kallo na? Musamman jiya da yau da nake kasancewa tare da kai, gwara a baya da kana da lafiya mukan keɓance. Jinin jikina yana bani ta san face na. Kar ka kawo wannan a ranka, Diza ina da tabbacin bata san ka ba. Dole in kawo irin haka a raina, duk abin da nake kiyayewa ina kiyaye aikina ne. Saboda ana samun akasi zan iya rasa aikina, domin aikina shine rufin asirina. Ba za ka taɓa samun matsala ba in dai har muna tare da ka san dai ni wane ne kuma ɗan wane ne. To ina mai tabbatar maka ko an kore ka a aiki in har muna tare baka kori ba, ka rubuta ka ijiye. Tabbas na san ka, na san wane ne mahaifinka, amma fa kuma wani lokaci isa ko iko ba sa tasiri a hukuma, sai ka ga abin da kake ga kafi karfinsa ya fi karfinka, ko abin da ka raina kana ganin ba komai ba ne ya zama komai. Ka ga Dr. Hisham, ni da kai fa ba aikin kyauta kake ba. Duk abin da kake min job ne, in har ba za ka iya ba ina da abokai, yanzu na kira wani na ce ya nema min wanda za mu yi aiki da shi. Ba ɓata lokaci za a kawo kuma ya yi aikin sana sallame shi. Ko akwai abin da kuɗi baya iya yi a rayuwa? Ni a tunanina na fi so kai ka ci gajiyata ba wani na nesa ba, amma kai arziki na bin ka kana guje masa.
Dr. Hisham ya sauke dogon numfashi. Cikin zuciyarsa ya ce, na fai wani jagwalfa da ya kawo min kuɗi fiye da wannan hatsari. Me yasa nake jayayyar yin wannan? Kai ka amince kuma ka riƙa Abubakar nan? Idan ka fada cikin jagwal ma zai fitar da kai. Ya dube shi ya ce, abokina na amince, haka nake so na ji ka ce. Amma hanzari ba gudu ba, ta ya za ka tunkari Diza da wannan batu? Kar ka samu damuwa akan wannan, na shirya plan da zan faɗa mata har ta yadda da tafiyar. To ko zan iya jin plan ɗin? Gaskiya sirri ne daga ni sai ita, to Allah ya sa plan ɗin ya haifar da ɗa mai ido. Ya ma haifar, cewar Abubakar ba shi ya gyaran murya ya ce, amma ina tsoron tsorace maka fa, kar ta yi maka shigo-shigo ba zurfi. Bi ma'ana idan ka shiga da ita cikin jama'a ta samu damar yi ma fallasa. Ban san fa bakinka ya dinga furta min irin haka. Idan har bakinka ba zai furta alheri da samun nasara ba, to ka yi wa bakinka linzami ya daina furta sharri ko rashin nasara a tattare da ni. Abokina dole fa na faɗa maka duk hasashen da nake a kanka, kuma idan na faɗa a tsaya a duba batun. Sannan a yi nazari saboda gujewa matsala, to in dai irin wannan hasashen zaka dinga yi, ba da lokacin yin nazari a kai. Ni dai na san plan da na tsara kuma ba shi da matsala. Za mu je mu dawo lafiya, zan baka mamaki saboda zaka ga mun dawo tare. To Allah ya sa, ai hakan dama ake so. A je a dawo lafiya kuma a yi nasara bisa abin da aka je don shi ɗin. Ko kai fa irin wannan maganar nake so ya dinga fita a bakinka.
Yanzu abin da nake so da kai, ka je gurin aikinka su baka pass na 2 days. Ka ga yau Tuesday, ka ce yau ma kwata-kwata baka da duty. Sai a baka Friday and Monday, ka dawo Monday to on Tuesday sai ka fita aiki. One day ma kawai za su bani, kaga ranar Monday night duty nake da shi. Kaga Harka ta jirgi, zan iso gida da wuri har in fita aiki na na dare. Yayi to shekaran jiya. Shikenan, ya ma zo da sauƙi. A je a yi shiri, my cousin, around 2 FM ka zo. To har na fara zama cousin daga yanzu. Ka ma zama ba ma za ka zama ba. To godiya nake, bari in wuce. Suka yi sallama ya tafi. Abubakar da Dr. Hisham, bari in tunatar da ku wani abu da ba ku sani ba. Shi zina bashi ne. Diza tun da aka mata allura ta miƙe har ta yi taku, amma kamar na yara da suke koyon tafiya. Ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala, ta yi sallar walha tare da addu'o'inta ta kwanta. Ba ta farka ba sai yanzu ta duba agogo ta ga ƙarfe 12. Ta ce gaskiya na yi bacci ba laifi, maybe Abubakar ma ya neme ni. Ya ji shiru, bari na je na duba shi. Ta sauka a gado ta fara taku a hankali tana faɗin alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bani lafiya. Ta isa wajen shi, Abubakar na hangota ya fara washe baki. Baby na, masha Allah, ke kike takawa haka? Lallai tafiya ta fara samuwa. Allah ya baki lafiya. Amin, ta ce ta nemi waje ta zauna tana cewa ya jikinka? Zaka warke insha Allah. Good, haka ake so ai. Sai dai ka yi haƙuri fa, na san zaka neme ni, wani irin bacci mai nauyi ne na yi. Yanzu farkawa ta, ayya karki damu, ni ma ai tunda dakta ya duba ni ya tafi nake bacci, ban fi minti 10 da farkawa ba. Ashe ke ma bacci ne ke damun ki. Ki ce mun yi anko. Haka ne, to me kake da buƙata in kawo maka? Diza nake buƙata. Ta ce bata ƙara ce masa uffan ba. Ya ce ya kika yi shiru? Ko in kawo maka? Diza nake buƙata. Ko maganar da na miki ban yi su a muhallinsa ba. Ban ce haka ba. Baka ji daga bakina ba, to shikenan ya wuce. Dama ina da muhimmiyar magana da ke. Da ni kuma Allah ya sa na ji alheri. Alherin ne ma, to alhamdulillah. Diza, kin faranta min, kin kaunace ni, kin bani kulawa a lokacin da yake da right na musguna mun. Kin rama sharri da alkhairi kuma kin saka zalunci da rangwame. Baki guje ni ba a halin da yake da ikon iya guduwa. Diza, bisa irin wannan karamcin naki ni ma a yau nake buƙatar saka miki, ki faɗi buƙatar ki kowace iri ce zan miki. Amma fa ina da sharaɗi guda ɗaya. Menene sharaɗin? Sai kin faɗi buƙatar ki zan faɗa. Okay, buƙatar ta a gare ka, ka sani guda ɗaya ce, ka kai ni gurin iyayena. Ai wannan buƙatar na daɗe da amsa miki ita, idan kika warke kika koma kamar yadda kike a baya, zan mai da ke gida. Wata buƙatar nake son ji daban ba wannan ba. To ni dai shine kawai buƙata ta. Kina da wata buƙata Diza, kuma ta fi wannan ƙarfi. Idan kina buƙatar ji zan sanar da ke. To ni na san ba ni da buƙatar da ya wuce haka, amma ina sauraron ka. Kina da buƙatar ki ji. Ni Abubakar na ce na janye ƙuduri na na auren ki. Ko ba kya buƙatar jin haka? Diza cikin zuciyarta ta ce na bi kowa son jin hakan, amma ban isa in nuna maka hakan ba. Gudun sharrin ka, duk da halin da kake ciki ni na san kai mai ɗaukar fansa ne. Ta girgiza kai ta ce a'a, ba na buƙatar jin haka daga gare ka. Diza kenan, labbanki ne suka furta a'a, amma cikin zuciyarki na daɗe da sanin haka. Kar ki yi jayayya da batuna, just keep quiet. Ki yi haƙuri ki miƙo mini Ƙur'ani. Ta miƙe ta ɗauko ta bashi, ce kin ga wannan Alƙur'anin? Dukkan musulmi baya wasa da shi. Zan miki rantsuwa da ita, amma fa sai kin yarda da sharaɗi na da na faɗa a baya. Zan yarda kuma ni in ta ni ne ba sai kayan rantsuwa da Alƙur'ani ba, zan amince da ko me zaka ce. Diza, za mu tafi wani state da ke domin a yi min gashi a kafata. Sannan a yi miki aiki, ba na buƙatar ki tozarta na irin duniya. Ina so ki rufa min asiri sannan ki riƙe ni tamkar mijinki, kar wani ta fahimci wani abu dangane da mu. Kuma kar ki guje ni, ki kasance da ni har a sallame mu. Muna dawowa na yi miki alƙawarin zan mai da ke gaban iyayenki, sannan kuma na janye ƙudurina na aurenki. Zan bar ki ki yi rayuwa da mijinki da kuma danginki. Ya dafa Alƙur'ani. Ta ce kar ka dafa, na yadda da kai. Diza, gwamma na dafa zai fi zama hujja. Ya dafa, na rantse da Allah. Ni Abubakar, idan har Diza bata bijirewa ka'idojin da na gindaya mata ba, ta bani haɗin kai, ina dawowa zan mai da ita gaban iyayenta kuma zan janye ƙudurina na son aurenta. Zan rabu da ita rabuwa ta har abada. Ta yi rayuwarta da mijinta, ni ma kuma Allah ya haɗa ni da wacce za ta maye gurbinta. Idan kuma ta gagara cika alƙawari, ni na alƙawarin sai na kashe mata miji, iyayenta da yayyinta da ƙannenta. Kisa na gilla, sannan kuma ta dawo gare ni, na gina mata rayuwa cikin azaba wanda ya fi wanda ta sha a baya. Ya dube ta, me kika ce? Ta ce na amince za a yi abin da kake so. Ba za ka taɓa samun saɓani ba, komai zai tafi daidai, sai ka bayar da labari. Kuma idan har ta ni ne ban ji daɗin rantsuwar da kai ba, da Alƙur'ani ba, ko baka rantse ba, na yadda da kai kuma na yadda da alƙawarinka. Ƙur'ani ba abin wasa ba ne.
Kar ki damu da haka Diza, na san abin da nake. To shikenan, tun da yin haka shi ya fi tsayuwa a gare ka. Amma ni Diza tun baya baki na furta cewar ba zan guje ka ba. Zan kula da kai har ka warke, to ban ga dalilin da zan saba wannan alƙawarin ba. Saboda abin da zan ma taimako ne kuma kyakkyawar aiki ne. Zan yi tawassali a aikin nawa, to ta dalilin haka Allah ya yafe min kurakurai na da na tafka a baya. Kin kyauta wa kanki, sai ki je ki shirya, cousin na zai zo ƙarfe 2. Da shi za mu tafi, amma Monday zai bar mu, ni da ke kuma mu kasance tare har a sallame mu. Idan mun dawo na cika miki alƙawarinki. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.